Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Abba El Mustapha ya yi nadama wani abin kunya da yi saboda kuɗi, ya kuma nemi afuwa. A hirar da aka yi da Abba El Mustapha a cikin shirin Daga Bakin Mai Ita na gidan jaridar BBC Hausa na wannan satin, ya amsa tambayoyi da yawa inda hirar ta ƙayatar matuƙa. Amma da aka yi masa tambaya akan abin kunyar da ya taɓa yi, ya ba da wani labari ne yadda ya kantara wani producer ƙarya da rasuwar mahaifinsa da tuni ya daɗe da rasuwa. Ba don komai ba sai dan an mishi tayin kuɗin da ya fi wanda za a bashi a fim ɗin producer. Ya kuma bayyana a hira yadda yake matuƙar tsoron matarsa da kuma irin abincin da ya fi so, da labarin yadda wani shara masa mari a ƙarshe suka zama aminan juna, da dai sauran abubuwan da za ku ji a cikin hirar.
Ai boss ina so ka faɗa saboda kowa ya san boss ɗin India ai. Kowa ya san irin su Mogambo a wannan lokacin, su Gulshan Grover, su Naseeruddin Shah. To duk fa irin wa'annan fa. Ai ababen tsoro ne wannan a wannan lokacin, ba a daga ba ma a taɓo ni. A'a, mace ɗaya ce da ni. Ina da yara guda uku, mata biyu, namiji guda. To, a yanzu ina kan masters ina. Na gama digiri, yanzu na fara masters. Political science da kuma library and information science. Ina kan public administration. Ni ma na bi role model ina, malami na, shinkafa da wake, Dr. Sani. Wallahi ban san dalili ba, tun da wannan ya samo asali tun ina ɗan yaro. Na taso mahaifiyata duk lokacin da zan yi zo a ce zan dawo daga makaranta boarding school ta kwana kenan, za a ce me za a tare ka da shi, sai in ce shinkafa da wake. To tun daga wannan lokacin na san ina son shinkafa da wake da mai da yaji. In kana so ka mutunta ni, ka sa mun magi, idan kuma so kake ka shagwaba ni, sa mun su kumbi da kifi. Eh, salak nake so na Hausa, saboda aka ce salad na Turanci ne, amma in ka saka min salak ka yayyanka shi, aka zuba min wannan abu da ake kira albasa, ka sa wannan abu tumatir. To alhamdulillah, masha Allah, kar ya wuna ya tsinke. Eh to ɗaya ne ai tilo guda ɗaya, shi ya fi kowanne burge ni, amma kowanne ina son su. Duk fim ɗin da ne wallahi ina so, amma yanzu cewa aka yi da ni in zaɓi guda ɗaya. Da haka El Mustapha. To, Abba El Mustapha baya yin abun kunya, amma aka samu ɓacin rana, wata rana ya yi wani abun kunya guda ɗaya wanda kunyar in ma faɗe shi nake yi, amma tun da yanzu an sa ni an tutsa ni kuma an tabbas sai na gaya wa 'yan kallo tun da na zo makura. An taɓa bani kuɗi. Zan fita za mu yi aiki, na karanta labari, aka kawo min script. Amma lokacin da zan je shooting ɗin nan, kawai sai na ji cewar akwai wata sabga wadda zan samu kuɗi sama da wannan. Na rasa yadda zan yi, kuma gashi an yi min doubling. Idan a misali za a bani nan 100,000, sai na ga zan samu miliyan 1 a can. Na ga so nake in taimaka kaina, akwai 'yan abubuwa, ga bikina ya matso, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Na rasa yadda zan yi, na rasa yadda zan yi. Kawai producer nan yana kira na gana airport. Na rasa yadda zan yi in ce masa ni fa na tashi, kawai ya rage jirgi yayi. Kawai sai na fashe da kuka. Yaya? Na ce wallahi rasuwa aka yi mu. Wane ne? Na ce to wallahi mahaifina ne ya rasu. Kuma mahaifina fa shekararsa wajen 20 a lokacin da rasuwa. Sai na sabunta ta. To wallahi duk dan samu wannan miliyan 1 ne. Yayi afuwa, na san yana kallo na yanzu, yana ji na, yayi afuwa da bi da daga baya da ya gane ya gano, amma har sai da na tura masa kuɗinsa, na kuma bashi wani tallafi nawa wanda za a saya wa 'yan uwana jarumai abinci har da yogurt. So wannan shine abin kunya da ni a industry. Baya daga cikin wannan halayya ta da ban kai inda na kai ba. Shekara 17 ba a taɓa gani na a jarida ba.
BBC ba ta taɓa neman labari na cewar ga wanda na cuta, ko aka yi ha'inci, ko aka ganni a police station, ko aka ganni ina dambatuwa ba, ko aka tsare ni akan hanya, ko aka je gidana domin a yi tasa ni. A so nawa, so nawa, so nawa. Amma dai amsa ta kawai ɗaya ne, matata ba ta yarfa ni ba. Na haka duk da suka yarfa ni ma kwalelansu, tunda wadda muke tare yanzu shekara 10 ba ta yarfa ni ba, to alhamdulillah. Kar a manta me yasa na ce sai ya yarfa ni, kada a tsaya aka yi mamaki. A sani na yi makaranta ta sakandare shekara 6 ko kuma 5 ne ina boarding school. Duk ƙarƙarin ɗan gayu na ƙaryar rubutun wasiƙa a lokacin mutum da babu waya, rubutun wasiƙa ne yaya za a yi. Ya zunzurutun mazararin a bar suna, ya wadda kullum idan na tuna ki sai in ji tsuntsayen da ke saman kan bishiya suna rera waƙa, idan suka ce tsi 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 kamar ambaton sunanki suke cikin daddaɗan laushin murya. Irin wa'annan abubuwan ba zan manta da su ba. Budurwa ta taɓa sani na ɗauko wani abu na mahaifiyata na je na kai mata. Zobe na gani na mahaifiyata, wai ni ai ana cewa in ka ba budurwa zobe a littattafai a lokacin da muke karanta James Hadley Chase, idan masu irin shekaru na suka tuna za su tuna irin wannan Chase da ake karanta. Na ɗauki zobe na kai mata, ban ma san na gwal ba ne. Na je na kai mata yarinyar na, amma ta ki ba ta fito. Da ta fito na ce da ita, wallahi ni dama zobe ne na kawo miki kawai kaza kaza. Tana ganin na gwal ne ta yi dariya ta ce na gode. Kashe gari da na dawo ba ta fito ba. Ina koma aka ce da ni zobe, da na ga dai hankalin mahaifiyata ya tashi, na ce wallahi na ɗauka na kai wa wance fa. Ta ce kai kai kai. Sauran labari abi ni bashi. Wallahi wani ne, amma yanzu ma ya zama amini na saboda kunya. Ya mare ni at a time wanda fushi ne ya hasala shi a kullum. Kuma abin da nake so nuna mutane, nake so nuni shine idan rai ya ɓaci ko kuma aka ce zuciya ta ɓaci, rai ya ɓaci, to kada hankali ya gushe, a dinga ɗan sassakowa muna tare kawai. Ban san menene ba sai zabga min mari. In juyo zan rama, sai na ga na rama ma kamar kawai dai in yi haƙurin da ya shefi. Sosai sosai ina jin tsoron matata. Kan ta ce, kafin ma ta ce ni tuni na yi, ni tuni na yi, lafiya lau, lafiya lau, ba abin da za ka ga yana wannan. Tana cewa ga abin da take so ni na yi. Insha Allahu, insha Allahu, a rayuwa ba ni da buri sai in ganna aji ina koyar da yara.